Mutane ba su jin wa'azi. Mutane yanzu in za ka yi wa'azi ma faɗa za su fara yi da kai mafi yawa wasu fa. Wallahi yanzu ƙiri-ƙiri ga alƙali nan Abubakar Salihu Zaria ya dawo gida. Wallahi ya dawo. Ina nan a gida yanzu haka. Wallahi sun hana shi wa'azin. Wallahi sun hana. Malam Yahaya. Wallahi sun hana, yana nan gida. Saboda kawai ya ce shugabanni ku ji tsoron Allah a daina kashe mutane. Wannan fa shine laifin shi. Ku ji tsoron Allah a daina kashe mutane. A daina wato ainihin ɗaukar rayukan mutane ba gaira ba dalili. Ya kamo sunan wasu mutane ya ce su ji tsoron Allah. Aka ce wa'innan bayanai nashi ya kausasa, ya kausasa da yawa. To, ni dai ana fahimtar Malam Yahaya, duk yanda mutum ya kausasa, ina fata an gane. Malam Huzaifa, duk yanda mutum ya kausasa, kashe ran mutane ya fi kausasawan muhimmanci. Ai kausasawan nan bai kai kisan da ake yi illa ba. To amma ya za a yi? Haka kasan ta koma, Allah ya kiyaye. Mu ma yanzu ba za mu matsa da bayani ba. Ko ba haka ba, mu ma bari mu sassauta.
Karfa tafsirin.
Kan mu ma tafsirin a rufe. A ce ba rufe shi.
Ya kamata mu ƙara sauyi.
Ina fata an gane. Wallahi halin da ake ciki kenan. Ba za ka zo kana faɗin gaskiya ba face sai ka samu ƙalubale. Allah ya kiyaye. Allah ya sa haka ya zama alkhairi. Amma dai ni abin da nake cewa ya isar da duk saƙon da ya kamata. Kuma wannan kwana nawa da ya yi, kwana 12 da ya yana karatu, wani sai kwana 30 ɗin na yana yi bai samu irin nasarar da ya samu ba. Duk abin da ya kamata a faɗi an riga an faɗi. Allah ya sa a yi aiki da shi. Inda akwai kuskure kuma, to Allah ya ba da ikon gyarawa. Ba shi kenan ba.